Godiya ta tabbata ga Allah rayayye mai kula da komai, wanda gyangyaɗi baya kama shi balle bacci. Yabo da aminci su tabbata ga wanda ya fi halittu tausayawa kansu, mafi gaskiyar mutane, mafi amanar mutane, mafi adalcin mutane, shugabanmu, masoyinmu, mai cetonmu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 78. A wannan karon za mu tattauna game da hare-haren Amurka da Ingila a kan birnin Yaman, wato birnin Sana'a. Hare-haren da suka ɗauki hankalin duniya kuma suka janyo tofin alatsi ne daga wasu ƙasashe irin su Iran har ma da ƙasar Rasha. Wannan shi ne muhimmin abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu.
Allahu ta'ala.
Ga dukkan alamu Amurka ba ta so yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa ya zo ƙarshe. Ana ma zargin Amurka tana so ta ƙara faɗaɗa wannan yaƙi ta yadda zai shafi wasu yankuna har ya koma yaƙi tsakanin wannan yankin da wancan yankin. Wanda ake jin tsoron hakan ma yana iya dagula yaƙin ya koma yaƙin duniya gabaki ɗaya. Domin kuwa mun riga mun ga yadda Isra'ila ta ɗauki watanni kusan 3 tana ruwan wuta akan al'ummar Gaza, an kashe sama da mutum 23,000, an raunata kusan mutum 57,000, tare da raba kimanin mutum miliyan 1.9 daga gidajensu. Duk wani abin da Isra'ila take aikatawa, Amurka tana da damar da za ta dakatar da ita, ta lazumta mata cewa ta tsagaita wuta, amma kuma ba ta yi haka ba, Amurka cewa take yi Isra'ila tana kare kanta ne. Sai dai kwatsam lokaci guda da Yaman suka fito, wato Houthi suka fito suna tare jirage na Isra'ila da ke zirga-zirga a cikin tekun Maliya da tekun Larabawa, a tare da hana sauran jirage na wasu ƙasashe da ke nufatar Isra'ila kai komo a cikin ruwan, sai Amurka ta fito ta yi taron alatsi ne, taron Allah wadai, ta kaɗa ƙuri'ar Allah wadai ga abin da wato Houthi suke aikata a cikin tekun Bahar Rum. Ƙarshe ma Amurka ta shirya wani shiri na musamman domin yaƙi da Houthi, inda ta yi wa shirin take da Operation Prosperity Guardian, wato shiri ne na yunƙurin kawo tsaro da zaman lafiya wanzajje a cikin tekun Maliya. Abin mamaki, Amurka wacce ta yi wannan shirin ita ce dai wacce ta ce Isra'ila kare kanta take yi. Ka ga idan Houthi sun kai hari akan jirage na ruwa waɗanda ɗauke da kayayyaki, kuma hujjar Houthi shi ne tana kai waɗannan hare-hare ne martani ga Isra'ila kan hana shigar da kayayyakin agaji da jin ƙai da aka yi akan Falasɗinawa. Ba ma ta sharɗanta wa Isra'ila tsagaita wuta ba, a'a, ko da suna yaƙi to ta ba da dama a ci gaba da shigarwa da Falasɗinawa abinci, a ci gaba da shigar musu da magani da sauran kayan agaji yanda ya kamata. Wannan kawai shi ne sharaɗin Houthi, idan an dakata ita ma za ta daina kai hari akan jirage na Isra'ila. Duk da yake fa a kotun duniya da aka yi zama a jiya Juma'a, wanda za mu zo kan batun, za mu ji wato Isra'ila ta yi watsi da wannan zargi da ake mata, ta ɗora alhakin akan Misira, cewa wai Egypt ita ce ta hana a shigar da kayan agaji akan wato zuwa ga al'ummar Gaza. Shin wannan magana ta Isra'ila haka take? Sannan wane martani Egypt ta yi akan wannan batu? Idan haka take, mece ce matsayarku game da ita kanta Egypt, shugaban ƙasar Misira Abdel Fattah Sisi idan yana da hannu akan rashin wato hana shigar da kayayyakin agaji cikin wato birnin Gaza? Wannan duk batu ne da za mu tattauna a kai a shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Almuhim dai a nan muna magana akan wato azarɓaɓin da Amurka ta yi na yaƙar Houthi saboda suna hana jiragen ruwan Yaman da jiragen ruwan Isra'ila kai komo da jiragen ruwa waɗanda suke nufatar Isra'ila. Ka ga kenan fitowar Amurka da Ingila yanzu su yaƙi Houthi kai tsaye akan cewa sun aikata ta'addanci a cikin ruwa wani abu ne da kai tsaye za mu iya kiran shi da suna rashin kunya da kuma raina su kansu ƙasashen Larabawa. Domin can an kashe muku ‘yan uwa sama da mutum 23,000, ana kuma ci gaba da kashe su, an tsare su, an bar su a yunwa da ƙishirwa, kuma Amurka ba ta ayyana masu yin wannan a matsayin ‘yan ta'adda ba, tana kiransu da suna masu kare kai. Nan kuma ta zo tana yaƙar waɗanda suke martani ga masu kashe waɗancan, ba martani na kai hari akan birnin Isra'ila ba, a'a, kawai wucewa da kayayyakin Isra'ila cikin ƙasarta har sai ta bar ita ma Gaza ta samu kayayyakin agaji na rayuwa. Sai aka zo aka yi taron dangi ake yaƙar Yaman. Ba shakka wannan babban abin mamaki ne na ƙasar Amurka, kuma wannan dalili ne a fili cewa Amurka tana so ta faɗaɗa yaƙin, ba nufinta yaƙin ya zo ƙarshe ba. Allah Ubangiji ya kyauta. To a halin da ake ciki yanzu ƙasashen duniya sun nuna rashin jin daɗinsu game da waɗannan abubuwa da suka faru. Muka cewa ƙasar Iran ta fito ta yi Allah wadai kai tsaye da wannan abu da Amurka da Ingila suka aikata. Inda ma ministan harkokin wajen Iran ya fito ya ce wannan abin da ainihin Amurka da Ingila suka aikata kawai wato wani abu ne na son zuciya Da yunƙurin tashin hankali da janyo rashin zaman lafiya tare da yunƙurin ɗauke hankalin mutane daga ta'addancin da Isra'ila ke yi akan al'ummar Gaza. Wannan shi ne martani na ƙasar Iran. Yayin da a ɓangaren Rasha, Rasha ita ma ta fito ta yi Allah wadai game da hare-hare na ainihin wato Amurka da Ingila akan al'ummar Yaman tare da kira da a kawo zaman lafiya. Haka zalika ƙasar China ita ma ta nuna rashin jin daɗinta a fili, haka Erdogan na Turkiyya shi ma ya fito ya yi Allah wadai, inda ya nuna cewa abin da Amurka ke yi ita da Ingila suna so su maida tekun Bahar Rum ya koma tekun jini ne. Wannan shi ne martanin wasu daga cikin ƙasashe, wanda ƙasashen Gabas ta Tsakiya manya-manya irin su Kuwait duka sun yi martani kuma sun nuna rashin goyon bayansu akan abin da Amurka take aikata. Ba shakka wannan abu ne mai kyau suka aikata, musamman Rasha martaninta ya ɗauki hankali a matsayinta na ƙasar da ba ƙasa ce ta Larabawa ba, ba kuma ƙasa ce ta Musulunci ba, sai dai adawarsu da Amurka aba ce a fili. To, amma game da ƙasar Saudiyya, na san cewa da yawa za su ce mene ne martanin Saudiyya har yanzu? Saudiyya ba ta fito ta yi Allah wadai ba, ba ta fito ta yi Allah wadai da abin da Amurka take aikata ba. Da'iman kusan wannan zai wahala ka ji an ce Amurka ta yi Allah wadai da wani abu wanda Amurka take aikatawa ko wata ƙasa daga cikin manyan ƙasashen da ke ƙarƙashin iko na Amurka ko kuma ƙawancenta. Saboda akwai alaƙa ta tsaro tsakanin Amurka da Saudiyya. Akwai wasu hulɗoɗi da suka shafi tattalin arziki da Amurka ta ƙulla da Saudiyya, Saudiyya ta ƙulla da Amurka. To ka ga fitowa fili su ce sun yi Allah wadai abu ne mai wahalar gaske. Sai dai ta fito ta nuna damuwarta a fili tare da kira da a zauna lafiya a kiyayi tashin hankali, kamar yadda ministan harkokin wajen Saudiyya ya sanar da hakan. To saboda haka idan muka duba za mu ga Saudiyya yanzu ta tsinci kanta a mawuyacin hali, tana cikin tsaka mai wahala game da wannan yaƙi. Ta ko'ina tana cikin matsala. Na ɗaya, ta fuskar alaƙarta da Amurka, idan ta fito ta yi Allah wadai ta shiga cikin zargi tsakaninta da su, alaƙarsu za ta samu matsala. Abin da ma Amurka za ta so, Saudiyya ta shiga cikin wancan shiri na ƙasashe 20 waɗanda an ma zargi ma wataƙila Saudiyya ɗin tana ciki, domin kuwa waɗancan ƙasashe da aka ambata an ce daga cikinsu akwai ƙasashen da suka ce ba sa so a faɗi sunansu, wasu sun zargi cewa akwai Saudiyya a ciki, saboda waɗanda za a yaƙa abokan adawar Saudiyya ne. To sai dai zargin da aka yi ba shi da tushe, domin Amurka dalilai sun tabbatar da cewa Saudiyya da Al-Bahrain, duk da zargin da ake musu, sun ƙi yarda su sa hannu akan takardar yarjejeniyar shiga cikin wancan shiri na ainihin wato samar da tsaro a cikin teku na wato tekun Maliya. Da haka ba su sa hannu a cikin waccan takarda ba. To amma duk da haka za a riƙa zargin su. Da haka idan suka fito suka yi Allah wadai, ga yadda za su fuskanci zargi daga ƙasashen Turai. Idan suka ja baki suka yi shiru, ƙasashen Musulmi za su ce sun ƙi nuna kishin Musulunci. Saudiyya ana ganin ita ce uwa maba da mama ta Musulunci yanzu a duniya. Duk wani abu da ya shafi al'ummar Musulmai ana ganin kamar Saudiyya ita za a koma ta magance wannan matsala. To ka ga idan ta yi shiru matsala ce. Haka zalika idan ta ce za ta shiga cikin yaƙin kai tsaye, to fa akwai wasu matsalolin manya-manya tsakaninta da Yaman. To hakan ce ta sa muka ce Saudiyya tana cikin tsaka mai wahala. Domin kamar yadda ba zai yiwu cewa Amurka tawaye kai tsaye ba, to fa haka fa ba zai yiwu ta shiga wannan shiri na Amurka ba na a yaƙi ƙasar Yaman, saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, China ta ƙulla ƙawance tsakanin Saudiyya da Iran a shekara ta 2022. Kowa ya riga ya san cewa Yaman tana samun goyon bayan Iran ne. Shigar wato Saudiyya cikin wannan yaƙi kamar shiga yaƙi ne da Iran kai tsaye. Ka ga alaƙarsu da Iran za ta ƙara ainihin wato ko dagulewa. Na biyu, akwai yarjejeniyar tsagaita wuta wacce muka yi magana a kanta, wacce aka ce ma wa'adin ya ƙare a hukumance amma an ci gaba da tafiya a haka. To wannan zaman lafiyar zai rushe tsakaninsu da Yaman, wanda kuma abin sosai da sosai. Tun a shekara ta 2015, a watan 25 ga watan March, wato Saudiyya ta gabatar da wasu hare-hare da ta fara ta hanyar haɗaka da tsakaninta da wasu ƙasashe suka yi haɗin gwiwa domin yaƙar Houthi waɗanda suka yi juyin juya hali a Yaman, wanda zaman doya da manja ya faru tsakanin Saudiyya ya faro ne tun daga wato shekara ta 2014. Yanda al'amarin yake shi ne, shugaban ƙasar Yaman na wannan lokaci Abdurrabbihi Mansur Hadi ya kai kukan Houthi zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen Larabawa da ke maƙwabtaka game da juyin juya halin da suka yi na kifar da gwamnatinsa. Hakan ce ta sa Saudiyya, wanda wannan abu da Saudiyya ta yi umarni ne na Amurka, ko an faɗi ko ba a faɗi ba, umarni ne na Amurka. Don bayan ya kai wancan koke zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya ne wannan shirin ya fara aiki. Saudiyya ta haɗa haɗaka tsakaninta da wasu ƙasashe na Larabawa suka afkawa birnin Yaman, inda suka fara yaƙi da Houthi, aka fara hare-hare wanda Saudiyya ta kai hare-hare dubbai ta jiragen sama da ita da ƙawayenta, wanda hakan ya bayu ga asarar rayuka masu yawan gaske. Wanda a wajen Saudiyya ba tana yaƙi ne da birnin Yaman ba, a'a, tana yaƙi ne da 'yan tawayen Houthi, domin ba su ne halastacciyar gwamnati ba, sun yi juyin juya hali ne, sun ƙwace mulki daga Abdurrabbihi Mansur Hadi, Sun zo sun kafa tasu gwamnatin. Sai dai kuma idan muka duba shi ma za mu ga cewa abin da ya ne aka yi masa. Kusan abin da ya faru a Nijar shi ne ya riga ya faru tun a baya a Yaman. Domin ita kanta wannan gwamnatin ai ta kafu ne ta hanyar kifar da gwamnatin Ali Abdullah Saleh a shekara ta 2011 sakamakon juyin juya hali da matasa 'yan tawaye suka yi. To bayan wannan, wannan gwamnati ta Mansur Hadi ta kafu da shekaru 3, Husi suka yunƙuro bisa makircin shi Ali Abdullah Saleh. Yana so ya dawo da gwamnatinsa ne ko yana so ya ɗauki fansa, an ce shi ne wanda ya riƙa rura wutar wannan ƙungiya ta Husi ta 'yan tawaye. Ko bisa hikimar Allah subhanahu wataala ƙarshe suka yi nasara suka kifar da ita wannan sabuwar gwamnatin, suka sake kafa gwamnati ta 'yan tawaye. To kaga kenan irin wannan yayi kama da abin da yake faruwa a Nijar, domin za mu ga cewa abin da ya faru na juyin mulki ga Muhammad Bazoum, an zargi Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban ƙasa, da shi ne ya shiryo su Tchiani suka zo suka yi wannan wato juyin juya hali. Kuma za mu ga cewa daga ƙarƙashin ƙasa kamar ana ƙoƙarin samar da wasu 'yan tawaye da ake zargin 'yan siyasa da haɗin kan Faransa suke ƙoƙarin samar da 'yan tawayen da wataƙila za su iya kifar da gwamnatin soji a cikin shekaru masu zuwa, idan wato gwamnatin sojin ba su miƙa wa fararen hula mulki ba, ko kuma sun miƙa wa fararen hula kuma ba su mulkin bai je hannun waɗanda wataƙila Faransa take so ba. Wataƙila waɗancan 'yan tawayen suna iya zama wani abu. To kaga makamancin wancan abu na Nijar shi ne dai ya ainihin faru a ainihin wato ko ya faru a Yaman. Sai dai Nijar wataƙila ba za su bar waɗancan 'yan tawaye su yi ƙarfin da har za su zame musu barazana ba. To saboda haka Saudiya ta jagoranci wasu ƙasashen Larabawa sun afkawa Yaman, wanda aka riƙa yaƙi tun daga wannan rana ta 25 ga watan March har zuwa shekara ta 2022. Kaga kimanin shekaru 8 kenan ana fafatawa. Jefi-jefi ana samun hare-hare tsakaninsu, inda Saudiya ta tura sojojinta da sojojin wasu ƙasashe daga cikin Larabawa suka mamaye Yaman. Sai dai an yi sulhu tsakaninsu ta hanyar wato an ce Amurka ita ce ta shiga tsakani, inda ta yi yarjejeniya ta tsagaita wuta a tsakaninsu. Kanwa kenan, ƙarshe kanwa bayan buƙatunta sun gaza biya 100% ko kuma wasu buƙatun sun biya, don wasu na ganin buƙatun kanwa ma galibi shi ne na a kashe musulmai. A haddasa fitina ko dai tsakanin musulmai su yaƙi juna, ko kuma a turo wata ƙasa da ba ta musulunci ba ta mamaye yanki, in an kashe mutane da ƙarshe ta ce a tsagaita wuta, kamar yadda ake zargin a Gaza ma buƙatunta ne suka fara biya domin ta ga an kashe fararen hula da yawa, ƙarshe za ta ce a tsagaita wuta. To shi ne abin da ya faru a Yaman. Bayan an kashe mutane da yawa, ita ce ta zo ta yi sulhu aka tsagaita wuta a watan Afrilu na shekara ta 2022. An ce yarjejeniyar ta ɗauki, an yi cimma yarjejeniya ne na tsawon, ina kyautata zaton wata 6 aka ce, amma kuma yarjejeniyar ta zarce duk da wa'adin ya ƙare a hukumance, amma kuma aka ci gaba da zaman lafiya har zuwa cikin wannan shekarar da ta gabata, shekara ta 2023, har ga shi an shigo shekara ta 2024, a 2024 ana zaman lafiya tsakanin Yaman da ainihin wato ko Saudiya. Sai dai ana cikin haka kwatsam sai hare-haren Husi suka kunno kai akan jirage na Isra'ila da sauran jirage har da na Amurka waɗanda ke kai komo a cikin tekun Bahar Rum. Kaga wannan zai dagula lissafin Saudiya, zai ƙara juyo da hannun agogon Saudiya baya, ya ƙara juyo da akalarta wajen ta ƙara faɗawa cikin rikici da birnin Yaman. To kaga idan har ta ce za ta shiga waccan yarjejeniya, ba shakka an sake shigar da ita yaƙi da Yaman. Dalili na uku, Saudiya na bin ra'ayin talakawanta duk da kasancewar ita ƙasa ce da take mulki na gurguzu, masarauta ce mai cikakken iko, amma kuma tana bin tsari makamancin tsarin dimokuraɗiyya, shi ne bin ra'ayin 'yan ƙasa. Wannan fa ina magana ne daidai da yadda aka tsara dimokuraɗiyya ɗin cewa bin ra'ayin 'yan ƙasa ne, to amma kuma a aikace shin bin ra'ayin 'yan ƙasar ake a dimokuraɗiyyance? Yanda ake zaɓe kuma ƙarshe mutane su zaɓi wanda suke so a yi musu maguɗi a juya su, ko kuma duk abin da shugabannin dimokuraɗiyya suka kawo, musamman a ƙasar irin tamu ta Najeriya, talaka ko da ya fito ya nuna baya so gwamnati ba ta fasa ba. Inda ana bin ra'ayin 'yan ƙasa a dimokuraɗiyya a haƙiƙa yadda dokar ta tanada, ai da ba a cire tallafin man fetur a Najeriya. Domin 98 na 'yan Najeriya ba sa so a cire tallafin man fetur, in ma baka ce 100% ba. To amma dai haka aka tsara da a hukumance cewa dimokuraɗiyya bin ra'ayin 'yan ƙasa ne, ba mulki ne da za a zo abin da shugaba yake so ya ta yi wa mutane ba. To amma dai mu dai a Najeriya ma iya cewa da sauƙi aiki da wannan ƙa'ida ɗin, ko da kuwa an faɗi hakan, amma yaudara tana shigowa ciki ta ko'ina. To saboda haka Saudiya ƙasa ce ta mulkin gurguzu, amma kuma tsarin mulkin nata ya kama da dimokuraɗiyya ta hanyar bin ra'ayin 'yan ƙasa, domin 'yan ƙasa sukan zo da ra'ayoyinsu kuma ƙasar ta karɓa. To a halin da ake ciki yanzu fararen hula na Saudiya suna ta kira ga Saudiya ɗin da ta yanke alaƙa da Isra'ila. Kaga yanzu idan ta ce za ta shiga wannan shiri na Amurka na a yaƙi Yaman, to fa bore ne ga buƙatar 'yan ƙasa. Don a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke kira, kusan kaso 98 na 'yan ƙasar suna kira ga Saudiya da ta yanke hulɗa da Isra'ila, madadin ta haka sai dai ta shiga cikin taron yaƙin da za a ƙarfafa Isra'ila. Kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa Saudiya ta zauna lafiya ko kuma ta sami wato ƙauna daga 'yan ƙasarta ba. To wannan ma ƙalubale ne da zai sa ba za ta iya shiga cikin wannan yaƙi ba, domin ta shiga kai tsaye kamar ta yaƙi Falasɗinawa ne. Kamar da in ta shiga kamar ta yaƙi Iran ne, to fa kamar ta yaƙi Falasɗinawa ne. Dalili na huɗu shine shigar su cikin wannan yaƙi, hakan yana nufin sun yaƙi 'yan uwansu musulmai, sun yaƙi Larabawa, waɗanda tun da jimawa ake ta sukar Saudiya akan ta ƙi ta taimaka musu. Dalili na biyar, Saudiya na yawan kira da a tsagaita wuta a Gaza. Da kanta ta sha faɗin haka. Shigarta cikin yaƙin yana nufin tana so a ci gaba da yi. Da zarar ta goyi bayan Amurka ta biya mata buƙatar ta, to fa kenan Saudiya tana so a ci gaba da yaƙin kenan, ba so take a tsagaita wuta ba. Ta ƙaryata kanta game da kiraye-kirayen da take. In an ce ai a nan ba a Gaza ba ne, sai mu ce to ai Yaman sun shiga yaƙi ne domin taimakawa Gaza. To wannan dalilin ne yasa Saudiya dole za ta yi taka tsantsan a cikin wannan lamari duk da adawarta da Yaman. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, idan muka haɗa waɗannan rahotanni gabaki ɗaya duka dai za mu gane irin raunin da addinin musulunci yake da shi da kuma munafuncin da wasu daga cikin ƙasashen musulmai suke aikatawa saboda kwaɗayin duniya da ƙin mutuwa. In ban da haka, ƙasashen musulmi komai bambanci tsakanin wannan ƙungiya da waccan, bai kamata a ce wata ƙasa wacce take ba ta musulunci ba ita ce za ta zuga wata ƙasar musulunci har ta afkawa wata ƙasa saboda wani rikici na siyasa ko wani abu makamancin haka. Idan an ce a Yaman wancan tsohon shugaban ƙasar Ahlus Sunna ne, su kuma wannan Shi'a ne, shi yasa afuwan Saudiya ta yaƙe shi. Amma kuma idan muka duba muka cewa Amurka ita ce a bayan shirin, to kaga babu dalilin sa a yi, da sai a haƙura a bar musu wannan mulki. Sai dai idan muka duba za mu ga cewa Saudiya tana da wani zargi game da wato su Husi ma, dalilin da yasa suke yaƙar su. Wasu suna ganin ma Saudiya ba wai dalili ne na siyasa yasa suke yaƙar Husi ba, a'a, dalili ne na addini. Saboda akwai zargin cewa Husi suna yunƙuri saboda suna maƙwabtaka da Saudiya sosai da sosai. Bayan mamaye Yaman, to fa suna so ne bayan sun ƙwace iko da birnin Sana'a, suna ƙara ƙwace iko da sauran biranen, bayan Yaman ta zama tasu, to suna da shirin kuma faɗawa Makka da Madina. Za su iya kai farmaki ƙarshe, za su iya ƙwace iko da masarautar Saudiya. Idan kuwa suka ƙwace iko da masarautar Saudiya, kaga shi kenan daular Ahlus Sunna ta kauce, daular 'yan Shi'a ta kafu. Kuma da yanda ka san cewa Saudiya ta ƙulla ƙawanceceniya na diflomasiya ko ƙawanceceniyar tsaro da Amurka, to ai ita ma Iran ta ƙulla da su. Tana da alaƙa da su. Duk wani sa'insa da za a yi, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Iran da Amurka ta fuskar tsaro. Kaga kenan kowanne daga cikinsu in ya samu dama zai yi yunƙurin danne ɗan uwansa. Wanda daga cikin zargin da ake wa Husi shine idan suka mamaye Makka da Madina za su tone kaburburan sahabbai Abubakar da Umar da Uthman daga cikin harami. Kamar da ma aka zargi wani ya tono ƙasa daga cikin 'yan Shi'a, ya so ma ya sauka a wani hotel yana so ya ɗauke kabarin manzon Allah daga Makka. Wanda inda sun ci nasara za su mai da shi yankin su ne. Wanda kuma Allah ba zai ba da ikon haka ba. To duk wannan yana nuna maka yadda aka rarraba kan ƙasashen musulmai, aka jefa su a yaƙi da juna ba gaira ba dalili, sannan aka biyo ta bayan gida ana musu ɗauki ɗai-ɗai. Domin a wannan lokacin buƙata ake ƙasashen Saudiya, Yaman, Iran, Turkiya duka a ce sun haɗe kai, kamar yadda muka ga Amerika da Ingila da Faransa da Germany da Italy duka kansu a haɗe yake. Zai hana su ma waɗannan su haɗa kai? Su can baka isa ka je kai musu wannan katsalandan ɗin ba, to amma mu ana mana. Don haka al'ummar musulmi ba za su taɓa fita daga wannan ƙasƙancin ba sai sun cire ɓangaranci a tsakaninsu, sun haɗa kansu. Ba zai yiwu a ce su daina ɓangaranci ba, dole za su yi ɓangaranci. To amma kowanne ya duba zatin addinin, wanda su maƙiya musulunci in sun zo addinin za su duba. Ba ruwansu da wancan ɗan Shi'a ne, wannan Ahlus Sunna ne, duka za su afka muku. Shi yasa su Hamas ƙoƙarin da suka yi kwamacala ce, za mu ga cewa tushen Hamas Ahlus Sunna ne domin 'yan Ikhwan ne. Amma kuma akwai 'yan Shi'a, kamar da muka ga cewa alaƙarsu da Iran ta ƙarfafa, alaƙarsu da Hezbollah ta ƙarfafa, alaƙarsu da Husi ta ƙarfafa. To saboda haka musulunci ba zai ci nasara a wannan yaƙi ba wanda yake da dogon tarihi har fa sai musulmai sun haɗa kai tsakaninsu da sunniyunsu, sufayensu, shi'insu, duka ya zama da cewa manufarsu shine ɗaga kalmar addinin. Saɓaninsu na cikin gida wani abu ne na daban, ba zai tasiri a cikin siyasarsu ta ciyar da daulolinsu na musulunci gaba. In har ɓangaranci zai shigo ya tasiri a siyasarsu, to fa har abada haka za a ta musu ɗauki ɗaiɗai har zuwa tashin alƙiyama, kamar yadda manzon Allah ya faɗa ba in takobi ta sauka akan ku, manzon Allah ya ce ba za a ɗauke muku ba sai kun koma zuwa ga addinin kuma ana kun koma kun haɗe kai kuna addini daidai da yadda Allah yake so. Domin matsalar yiwuwar haɗin kan ba zai wahala a ce an haɗa kai kuma wancan yana bid'a, wannan yana sunna, wannan yana tauhidi, wannan yana abin da ya ga dama. Allah dai ya sa mu dace. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.